Madubin ta sake kalla, ga mamakinta sai ganinta ta yi tsaye amma babu cikin a jikinta. Kallon cikin nata ta yi tana kuma shafa shi tana kallon madubin. Wannan karan ma bata ga cikin a jikinta ba, sai ma murmushi da ta ga ta jikin madubin tana mata. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, jikinta ya hau kyarma. Ɗauke kanta ta yi daga kallon madubin, kamar an ce mata kalli, tana ɗagowa ta dubi madubin sai ganinta ta yi tsaye da cikin a jikinta. Zuciyarta ce ta fara rawa, a tsorace ta tako ta fito daga ban ɗakin tana kiran Habibi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ayarin zugar jama'a ta hango daga ɗan nesa da ita. Duhun gurin da take tafiya ne ya hana ta fuskantar jimillar al'ummar da take hangowa suna tinkaro inda take. A hankali take takawa tana ɗaga ƙafafuwanta da ƙyar saboda yadda jikinta ya yi mata mugun nauyi. Ƙara kusantota da suke yi ne ya sa ta fara ƙarewa yanayin halittarsu kallo. Fasalinsu kamar mutane amma kuma ƙwarangwal ɗinsu. Waɗansunsu daga cikinsu siffarsu abin tsoro gare su. Dogaye ne sosai masu tsayi, ta yadda sai ta ɗaga kanta sama sosai take iya gano fuskarsu. Waɗansu irin haƙora gare su da fiƙoƙi kafta-kafta. Sai wani irin jini mai yauƙi da yake dalala daga bakinsu. Jini ne mai matsanancin wari sosai. Wasu irin hannuwa gare su masu fasalin hancin giwa. Hannayen nasu suna nannaɗewa kuma sannan suna buɗewa. Ƙafafuwansu ba su da maraba da na dokuna, sai wani irin birkitaccen gashi gare su fari fat wanda babu ɗigon baƙi ko ƙwaya a jiki. Fatar jikinsu fasalin ta damisa gare ta, sai dai lokaci zuwa lokaci tana rikidewa ya zuwa launi kala daban-daban. Ƙwarangwal ɗin suna tafiya wani irin ruwa mai yauƙi yana fita daga gaban jikinsu tamkar wanda aka kunna famfo a jikinsu. Daga kowane ɓangaren halitta akwai shugabansu wanda shine akan gaba. Sauran mabiya su kuma suna biye da shi a baya. Hannun kowane shugaba ɗauke ke da wani farin ƙyalle wanda yake da ɗishi-ɗishin jini a jiki. A hankali ta fara ɗaga ƙafarta tana ja da baya da niyyar gudu. Sai dai nauyin jikinta shi ya hana ta guduwa. Har suka ƙaraso inda take, mararta ce ta ɗan karta mata, bayanta kuma ya riƙe. Sannu a hankali ta tsugunna tare da dukawa a gurin, wani irin azababben ciwo na cinta. Jeruwa suka yi sahu-sahu sannan suka fara zagaye ta suna faɗin wasu irin kalamai wanda san ba ta fahimtar abin da suke faɗa. Suna cewa yamdimisa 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 bisiratik kuzira kimbasa min kimbasa min kimbasa min marfaza kimbat. Barka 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 dai shugaba, dawowarku nasara ce, dawowarku nasara ce, dawowarku nasara ce tare da ɗaukar fansa. Haka suka dinga zagaye ta suna maimaita waɗannan kalmomin bakin nasu. Shugabannin ɓangarori biyu masu ɗauke da farin ƙyalle a hannunsu suka dinga zagaya mata wannan farin ƙyallen a kanta. Ciwon da take ji a jikinta ƙara tsananta yake. Banda ihu babu abin da take yi sai kira sunan Kabir take tana ƙara maimaitawa. Idan abin ya kuma tsananta ta kuma kiran sunan Kabir ko Habibi, amma ko gezau ba su ba kuma ba su fasa surutan da suke yi ba. Haka kuma ba su fasa zagaye ta ba suna yarfa mata wannan farin kyalle da yake hannunsu. Wani lokaci ma wannan ruwan mai yauƙi yana ɗiga a jikinta. Amma sam ita ko a jikinta bata ma san me suke yi ba saboda tsabar azabar da take ji. Fatanta kawai shine Kabir ya kawo mata ɗauki. Ta ɗan ɗauki lokaci a haka kamar kimanin kusan minti 30. Ana cikin wannan yanayi ne kawai sai suka ji kukan jariri. A lokacin ta galabaita sosai, amma a haka take ƙoƙarin ɗaukar abin da ta haifa domin neman tsira da shi daga gare su. Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri shugaban ƙwarangwal ɗin nan ya kai hannunsa, haka shi ma shugaban masu mummunar halitta ya kai nasa hannun. A tare suka ɗora hannayensu a kan jaririyar suka ɗago ta a tare, kowannensu ya riƙe hannun jaririyar guda ɗaya suna faɗin, "Kagarsin bidda, kagarsin bidda, lambis magros."
Ka bar mana, ka bar mana, ruhin mu ce. A wahalce ta samu ta dafa kafaɗar ɗaya daga cikinsu, ta yunƙura ta miƙe tsaye. Ji ta yi an ƙwalla mata kira daga bayanta, ta waiga, Kabir ta hango da sauri-sauri yana tinkaro inda take. Ita ɗin ma ɗingisawa take yi har ta ƙarasa gurin da yake, ta faɗi a jikinsa tare da fashewa da kuka. Cikin tashin hankali ta juya tana nuna masa waɗannan ƙwarangwal ɗin da ke ɗauke da jaririyarta. Iya ƙura ganinsa babu abin da ya hango, duk da yadda ta so ta nuna masa su, amma sam bai ga komai ba. Sannan a hankali ta ga sun fara tafiya suna bin hanyar da ta ga sun ɓillo. Wata uwar ƙara ta ƙwalla tana faɗin, "Kabir, sun tafi min da jariri na Kabir." Firgigit ta tashi daga baccin tana ambatar sunansa. A zabure ya tashi saboda ƙarar da ya ji ta ƙwalla har a cikin baccinsa. Hannu ɗaya ya kai ya mota, ɗaya hannun kuma ya kunna fitilar ɗakin.